لقد لامني في حب ليلى أقاربي، أبي وابن عمي وابن خالي وخالية، يقولون ليلى أهل بيت عداوة بنفسي ليلى.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa, yau ma kuna tare da mu a cikin fassarar diwani na Majnunu Laila kamar yadda kuka gani. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi karatu na huɗu kenan zai zama. Karatu na huɗu kenan, karatu na huɗu kenan insha Allah ta'ala. To nan ahlu qaisin ga kabilar dangin Qaisu, wato Qaisu shine Majnun kenan, sunansa ne na asali Qaisu. Yuhawiluna jam'a ash-shamli wa takhfif ma bihi, suna ƙoƙarin jam'a ash-shamli, tattara haɗin kansu, ash-shaml wato kaman tattara rufinsu, to kuma wa takhfif ma bihi, da kuma sauƙaƙa abin da yake da shi na game da soyayya. Thumma innahu lamma ishtahara bi hubbiha, sannan shi Majnun sadda yayi shuhura da soyayyar Laila, wa butuliya aka jarrabe shi, qama abuhu, sai babansa ya miƙe, wa ikhwatuhu da ƴan uwansa, wa banu ammihi da ƴaƴan baffansa, ma'ana cousin ɗinsa kenan, wa ahlu baitihi da ƴan gidansu. Fatau aba Laila, sai suka je gurin baban Laila, wa sa'aluhu birrahim, sai suka roƙe shi, ma'ana suka yi masa magiya dan zumuncin da yake tsakaninsu, wal qaraba da kusancin da yake tsakaninsu, wal haqqil azim da gaskiya wanda yake mai girma. Suna roƙonsa ayyu zawwijaha minhu, ya taimaka ya aura ma Laila Majnun. Wa akhbaruhu annahu ibtuliya biha, suka bashi labari cewa Majnun fa an jarrabe shi da Laila. Fa aba abu Laila, sai baban Laila ya ki, walajja ya nace cewa ba zai yadda ba, wa halafa ya rantsi da Allah ba zai aura masa ba. Wa qala, sai ce wallahi la haddathatil arabu anni zawwajtu ashiqan majnunan. Yace wallahi ba zan yi abin da Larabawa za su dinga bayanin cewa ni na aura wa ‘yata mahaukaci, masoyi mahaukaci ba. Fa aqbala nasu ila abil majnun, sai mutane suka tafi gurin baban Majnun Laila, sai suka tafi gurinsa. Wa qalu lahu, suka ce masa law akhrajtahu ila makkata, da ma dai zaka je ka kai shi garin Makka. Fa awwadtahu baitallahi, ka nema masa tsari da ɗakin Allah alharam mai alfarma, la'alla Allah yu'afihi min mabtuli bihi, wataƙila Allah ya bashi lafiya daga abin da aka jarrabe shi. Fa akhrajahu abuhu ila makkata, sai baban sai fitar da shi zuwa ga Makka. Wa huma rakibani, suna hawa abin hawa, jamalan suna hawa wato raƙumi, fi mahmil a cikin darbuka. Falamma qadima makkata, sadda suka kai magarin Makka, suka je garin Makka, qala lahu abu, sai baban sai ya ce da shi ya Kaisu, ya kai Kaisu, ma'ana ya kai Majnunu Laila, ta'allaq bi astaril Ka'aba, ka riƙe wannan riga ta Ka'aba. Fa fa'ala, sai ya riƙe rigar. Fa qala, sai baban ya ce masa qul allahumma arini min Laila wa hubbiha, ce ne Allah ka hutar da ni daga Laila, Allah ka hutar da ni daga soyayyar Laila, ma'ana Allah ka cire min santa na huta. Baban sai ya ce ya faɗi wannan kalma. Fa qala, sai ya ce allahumma munna alayya bi Laila, Allah ka mun baiwar Laila wa qurbiha da kusancinta. Wato sai ya faɗi akasin opposite, kishiyar abin da aka umarce shi ya faɗa. Fa darabuhu abuhu, sai baban nasa ya dake shi. Fa an sha ya kulu, sai ya fara wannan waƙa da baban sai ya dake shi. Yace ya rabbi innaka dhu mannin wa maghfiratin bayyid bi afiyatin lil muhibbina. Ya rabbi, ya kai Allah, innaka dhu mannin, lalle kai ma abocin baiwa ne, wa maghfiratin da gafara, bayyit bi afiyatin lil muhibbina, Allah ka kwanantar da wannan dare na masoya, Allah ka kwanantar da shi lafiya, Allah ka sa mu kwana lafiya a matsayin mu na masoya. Su waye masoyan? Yace azzakirin alhawa min ba'di ma raqadu, wa'anda suke ambatan soyayya bayan sun kwanta sun yi bacci, amma suna ambatan soyayya. As-saqitina alal aidil mukibbina, as-saqitina alal aidi, masu faɗuwa akan hannunsu, almukibbina masu kifuwa, su kifa fuskar su a ƙasa saboda soyayya. To bayan sun irin kwanta bacci sun kifu, sai kuma su rinka ambatan soyayya.
Ya Rabbi, sai ce ya Allah, a gaban babansa yake wannan waƙar a Ka'aba. Ya Rabbi, ce ya Allah, la taslubanni hubbaha abadan, kar ka zare min soyayyar Laila har abada. Wa yarhamullahu abdan qala amina. Allah kuma ya ji kan Allah ya rahama ga duk mutumin da ya ce amin. To kaga nan ya ɗore babansa. Babansa yana gurin, gashi ana cikin harami, ana Ka'aba, gashi an yi wa Allah kirari, sai kuma aka yi roƙo Allah kar ka zare min soyayya ta har abada. Sannan kuma ya Allah, duk wanda ya ce amin akan wannan addu'ar da ne, to Allah ta'ala ka yi maka ji kansa. Kaga baban dole ya ce amin, saboda shi ma ya samu rahamar Allah subhanahu wataala tunda dai yana so. Saboda haka yau za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, kuma karatu na gaba za mu dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.